Shin duniya na gab da shiga sabon babin yaƙi ne? A daren jiya ƙarar fashe-fashe ta sake girgiza yankin Gabas ta Tsakiya yayin da Amurka da Iran suka ci gaba da musayar hare-hare. Rahotanni sun nuna cewa an kai sabbin hare-hare kan wuraren soji, yayin da Tehran ta yi gargaɗin cewa martanin da za ta bayar zai sa duniya ta tuna da wannan rana na har abada. Menene ya faru a daren jiya, kuma me hakan ke nufi ga makomar duniya? Rahotanni daga kafafen yaɗa labarai na duniya sun tabbatar da cewa rikicin ya ci gaba da tsananta, inda aka sake kai hare-hare a wurare daban-daban da ke da alaƙa da harkokin tsaro da soji. A cewar rahotanni, rundunar CENTCOM ta Amurka ta bayyana cewa ta kammala zagaye na tara na hare-haren dare da aka kai kan wasu cibiyoyin sojojin Iran. An ce hare-hare sun shafi cibiyoyin umarni, wuraren harba makamai masu linzami da hanyoyin sadarwa na soja. Sai dai Iran ta ce ba za ta yi shiru ba. Jami'an taron sun bayyana cewa duk wani hari da aka kai musu zai haifar da martani mai sauri. Haka kuma rahotanni sun nuna cewa an kai wasu hare-hare kan wuraren da ke da alaƙa da Amurka da ƙawayenta a yankin Gulf, lamarin da ya ƙara dagula yanayin tsaro da dama. Masu sharhi kan harkokin siyasa sun bayyana cewa wannan rikicin ba wai ya tsaya tsakanin ƙasashe biyu kawai ba, domin yana iya shafar farashin man fetur, kasuwannin duniya da harkokin sufuri a mashigin Hormuz, wadda take ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin jigilar mai ta duniya. A daren jiya wasu rahotanni sun kuma nuna cewa an ji ƙaran fashe-fashe a wasu yankunan Iran, yayin da hukumomin tsaro suka ci gaba da sanya ido kan duk wani motsi da ke iya haifar da ƙarin tashin hankali. Duk da haka, har yanzu akwai ƙoƙarin diflomasiyya daga wasu ƙasashe domin ganin an rage zafin rikicin. Tambayar da mutane da dama suke ita ce, shin wannan rikicin zai kai ga zama cikakken yaƙi ne? Masana sun ce duk da cewa ɓangarorin guda biyu suna ci gaba da nuna ƙarfi, har yanzu akwai yiwuwar komawa kan teburin tattaunawa. Sai dai kuma duk wani kuskure ko rashin jituwa a wannan lokaci na iya haifar da babban rikici wanda zai shafi duniya gabaki ɗaya. A gefe guda kuma, kasuwannin duniya sun fara nuna alamun damuwa. Farashin dala ya nuna ƙarfi, yayin da farashin mai ya samu sauye-sauye sakamakon fargabar abin da ke iya faruwa a kwanaki masu zuwa. Masu kallo, idan muka waiwayi tarihi, za mu ga cewa duk lokacin da aka samu tashin hankali tsakanin Iran da Amurka, duniya kan shiga yanayin fargaba. Amma abin tambayan shine, shin shugabannin duniya za su iya dakatar da wannan rikicin kafin ya zama wani abun da ba za a iya sarrafa shi ba? Yayin da muke kawo muku wannan rahoto, har yanzu ana ci gaba da tattara bayanai daga wurare daban-daban. Sai dai kuwa a yayin da rikicin ya ci gaba ana musayar hare-hare tsakanin sojojin Amurka da Iran, Iran ta kai munanan hare-hare a yankunan da sojojin Amurka suke a Jordan da Iraki. Wato a jiya duniya ta waye gari da wani babban labari mai tayar da hankali daga yankin Gabas ta Tsakiyan. Rahotanni daga ma'aikatan tsaron Amurka, wato Pentagon, sun tabbatar da cewa sojojin Amurka uku sun mutu a hare-haren da aka danganta da Iran a yankunan Jordan da Iraki. Rahotanni sun bayyana cewa sojoji biyu sun mutu ne bayan harin makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa ya afka sansanin sojojin Amurka da ke Jordan. Haka kuma wani soja na uku ya rasa ransa a arewacin Iraki yayin da yake ƙoƙarin lalata wani jirgi marasa matuƙin da aka harbo. Hukumomin Amurka sun bayyana cewa an kuma samu wasu sojoji da suka jikkata yayin da ake ci gaba da bincike kan yadda lamarin ya faru. Shugaban Amurka ya bayyana cewa mutuwar waɗannan sojojin ba za su tafi a banza ba, yana mai cewa Amurka za ta ci gaba da kare muradunta a yankin. Bayan wannan lamarin, rundunar Amurka ta kaddamar da sabbin hare-hare kan wasu wuraren sojin Iran a matsayin martani. Rahotanni sun nuna cewa an kai hare-haren ne a daren jiya. Wasu shirye-shirye wanda Amurka take a kan Iran, Iran ta san da su, a yayin da ta aika da wasu jiragen sama marasa matuƙa ta yi kace-kace da wasu sansanonin sojojin Amurka da ke Iraki, sannan kuma ta kai hare-hare ga wurare da dama a yankin Gulf. Shin da gaske ana shirin cafke Firaministan Isra'ila idan ya taka ƙasar Amurka? Wani sabon rikici ya ɓarke bayan maganganun magajin garin New York, wato Mamdani Zohran, wanda ya ce yana nazarin yiwuwar kama Benjamin Netanyahu idan ya kai ziyara birnin. Netanyahu ya yi martani cikin fushi, yana mai kiran wannan magana da cewa ƙarya ce kuma rashin hankali. Magajin garin birnin New York, wato Zohran Mamdani, ya wasu kalamai da suka jawo hankalin jama'a, inda aka ce yana duba yiwuwar ɗaukar matakan shari'a kan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu idan ya kai ziyara birnin New York. Wannan labarin ya bazu cikin sauri a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama suke fara tambayar ko da gaske akwai yiwuwar cafke jagoran Isra'ila a ƙasar Amurka. Sai da ofishin Benjamin Netanyahu ya fito da martani cikin gaggawa, inda ya bayyana cewa waɗannan kalaman ba su da tushe, tare da kiransu da suna bogus, wato ƙarya ko kuma labarin da ba shi da inganci. Masana harkokin siyasa sun bayyana cewa ko da kuwa akwai wasu ra'ayoyi ko koke-koke a kan Netanyahu, batun kama shugaban wata ƙasa ko firaminista a wata ƙasa yana da matuƙar rikitarwa ta fuskar doka da diflomasiyya. A gefe guda kuma, maganganu sun ƙara tayar da ƙura kafafen sada zumunta, inda wasu ke goyon bayan a binciki zarge-zargen da ake yi wa Netanyahu, yayin da wasu ke ganin cewa wannan lamarin na iya ƙara dagula dangantakar Amurka da Isra'ila. Tambayar da mutane da dama suke ita ce, shin wannan maganar siyasa ce kawai, ko kuwa akwai yiwuwar ta zama gaskiya a nan gaba? Ya kamata a lura cewa har zuwa yanzu babu wata sanarwa daga hukumomin tarayya ta Amurka da ta tabbatar da cewa akwai wani shiri na kama Benjamin Netanyahu idan ya ziyarci New York. Don haka yana da muhimmanci masu sauraro su riƙa tantance sahihan labarai kafin a yanke hukunci. Masu kallo, idan muka waiwayi tarihin siyasa, za mu ga cewa Benjamin Netanyahu ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin duniya da suka fi jawo cece-kuce a duniya, musamman dangane da rikicin Gabas ta Tsakiya. A cikin shekaru baya-bayan nan an sha samun kiraye-kiraye a gudanar da bincike kan wasu matakan da gwamnatin Isra'ila ta ɗauka, musamman a lokacin rikice-rikicen Gaza. Wannan ne ya sa duk wani sabon labari da ya shafi Netanyahu yake ɗaukar hankalin duniya gabaki ɗaya. A gefe guda kuma, Zohran Mamdani, wanda ya shahara da ra'ayoyinsa kan harkokin siyasa da kare haƙƙin bil'adama, ya kasance mutum mai yawan bayyana matsayinsa a fili kan batutuwan Gabas ta Tsakiya. Saboda haka duk wata magana da ake danganta masa tana sa mutane tsayawa su saurara. Sai dai masana harkokin doka sun bayyana cewa kama shugaban wata ƙasa ko firayim minista ba abu ne mai sauƙi ba. Akwai dokokin ƙasa da ƙasa da yarjejeniyoyin diflomasiyya da kuma kariya daga shugabanni da ke samu yayin da suke gudanar da ayyukansu. Haka kuma wasu masana na ganin cewa wannan lamari na iya zama wani sabon fage na siyasa, musamman ganin yadda batun Isra'ila da Falasɗinu ya kasance ɗaya daga cikin muhimman batutuwan da ke raba kan al'ummomin duniya. Yayin da wannan labarin ke ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta, mutane da dama sun ci gaba da bayyana cewa wannan mabambantan ra'ayoyi ne. Wasu na cewa dole ne a doka ta yi aiki a kan kowa, yayin da wasu ke ganin cewa irin waɗannan maganganun na iya haifar da ƙarin rashin jituwa tsakanin ƙasashe. Abin da fi muhimmanci a wannan lokacin shine a ci gaba da bibiyar sahihan bayanai daga hukumomi da abin da abin ya shafa. Masu kallon, wannan lamarin ya sake nuna mana cewa siyasar duniya ta shiga wani sabon mataki, inda kalma ɗaya daga bakin jagora na iya zama babban labari a duk faɗin duniya cikin 'yan mintuna kaɗan. Shin kuna ganin shugabannin duniya ya kamata su kasance a ƙarƙashin doka kamar kowa? Kuma idan Benjamin Netanyahu ya ziyarci New York, me kuke tunani zai faru? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a sashen sharhi. Kada ku manta da yin subscribe ga Jasul TV domin samun ingantattun labarai da shirye cikin harshen Hausa.